Tafsirin Alƙur'ani daga Abu Yasir Institute muke ɗauka daga malamai domin mu yaɗa ko'ina. Mai bani na yi wa magiya cikin dare ko safiya, waƙa da na ɗauroniya shi ke zubo mini aidiya. Allahu na yi maka godiya, sanya tashar mu ta gaskiya, ta ƙara zagaya duniya, amin ku amsa ko ina. Tafsirin Alƙur'ani daga Abu Yasir Institute muke ɗauka daga malamai domin mu yaɗa ko'ina. Tafsirin Alƙur'ani daga Abu Yasir Institute muke ɗauka daga malamai domin mu yaɗa ko'ina. Ramadan wata in ya tsaya, garuruwa muka garzaya, ɗauko karatu bai ɗaya ciki wajen Najeriya. Ƙur'ani zancen gaskiya, mu naɗa mu yi masa kwalliya. Ciki muna zuba dukiya domin ya zagaya ko'ina. Tafsirin Alƙur'ani daga Abu Yasir Institute muke ɗauka daga malamai domin mu yaɗa ko'ina. Daɗi a sauraro, zuciya yake horo, imani a ƙaƙaro, lada ciki da akwai kuwa. Malamai da dama mun saka, duba da kanku kusan haka, dan ko da sara sussuka ga miji ba za fa ya faɗi ba. Abu Yasir ta yo fice, mai yaɗa addinin mu ce, da babatun wani ce kuce haskenta ya gama ko'ina. Tafsirin Alƙur'ani daga Abu Yasir Institute muke ɗauka daga malamai domin mu yaɗa ko'ina. Tafsirin Alƙur'ani daga Abu Yasir Institute muke ɗauka daga malamai domin mu yaɗa ko'ina.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا واتقوا الله إن الله غفور رحيم. يا أيها النبي قل لمن في أيديكم من الأسرى إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا، إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم ويغفر لكم والله غفور رحيم. بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له.
أشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 7 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445. Lissafin Nasara ya mishan, yau muna shekara wato 17 ga watan uku, haka ne?
Na'am.
Shekara ta 2024. Bayan Allah suna ta ci gaba da kawo gudunmuwar marayu. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya ƙara wa dukiyar ku albarka. Akwai AMA ko Heritage Farm. Ama Heritage Farm sun aiko wa marayu da gudunmuwar kuɗi naira miliyan 1.
Allahu akbar.
Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Wannan kamfani ko wannan gona Allah ya mata albarka. Allah ya zuriya su albarka, Allah ya ma'aikatan su albarka. Allah ya ƙara musu ƙarfin jari.
Amin.
Da mu da su Allah ya sa aljanna ta su kuma mu ranar tashin alƙiyama.
Amin.
Daga nan akwai Mai Ran Mu'azu Alti. Mai Ran Mu'azu Alti ta aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 40,000. Allah ya saka mata da alkhairi. Allah ya wa dukiyarta albarka. In tana da miji Allah ya masa albarka, in ba ta da shi Allah ya ba ta mai albarka. In tana da yaya Allah ya musu albarka, in babu Allah ya ba ta yaya masu albarka. Daga nan akwai Hafsa Umar da Adamu Garba. Sun aiko wa marayu gudunmuwar kuɗi naira 20,000 20, naira 40,000. Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ya kawo dukiyar su albarka, Allah ya kawo rayuwar su albarka. Allah ka sa manzon Allah ya cece mu ranar tashi alkiyama. Da mu da su Allah ya sauƙaƙe mana tsallaka salami ranar tashi alkiyama. Wasu mutane su bakwai Allah ya san su. Sun aiko wa marayu gudunmuwar naira 10,000 10,000, naira 70,000. Allah ya saka musu da alkhairi. Da mu da su Allah ya azurta mu da maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aljanna firdaus ranar tashin alkiyama. Wasu bayan Allah sun ba da sadaka daga mai naira 200 har zuwa mai naira 5,000. Sun tara wa marayu gudunmuwar naira 130,000. Allah ka saka musu da alkhairi. Allah duka su kasa su ka biya musu bukatun su na alkhairi. Ka tsare su daga kowace irin musiba. Da mu da su ka azurta mu da shan ruwan alkawasara tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Daga nan a nan masallaci an miƙo gudunmuwar naira 23,460. Ya Allah, waɗanda suka ba da wannan gudunmuwa ka san su ya Allah. Allah ka yi duke su albarka. Allah ka buɗe musu ƙofofin arzikinka. Allah ka tsare su daga kowace irin musiba. Akwai Bulama Kago. Bulama Kago ya yi kowa marayu gudunmuwar kuɗi naira 15,000. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya yi dukiyarsa albarka. Allah ya yi rayuwarsa albarka, ya zuriya albarka. Abin da aka tara wa marayu a yau naira miliyan 1,318,460. Allah ya saka wa kowa da kowa da alkhairi.
Amin.
Ku ci gaba da taimakawa marayu, Allah zai wa rayuwar ku albarka.
Ku ci gaba da taimakon marayu, Allah zai kula da 'ya'yanku lokacin da 'ya'yanku za su zama marayu. Ku ci gaba da taimakawa marayu, Allah Maɗaukakin sarki zai kai albarka zuwa kaburburan iyayenku da suka riga. Ku ci gaba da taimakon marayu, kuna so ku maƙwabtaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a aljannar firdaus ranar tashi alƙiyama. A kawo ɗin marayu kamar da muka saba sanarwa, 000 455 3753. Zan maimaita: 000 455 3753. Banki Jaiz Bank, account name Julius Orphans and Less Privileged Foundation, Abuja. Allah ya muku albarka, ya duke ku albarka. Kamar yadda kuka gani ta kafafen yada labaru da yanar gizo, yau mun tashi da babban rashi a wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Ɗaya daga cikin dattawa elders na wannan ƙungiya, hasali shugaban majalisar dattawa ta ƙasa ta ƙungiyar Izala, dattijo muna ce masa Senate President na Izala.
Allahu akbar.
Babban shehu malami Sheikh Sirajo Gusau, Allah ya masa rasuwa a wannan rana. Yana daga cikin dattawa mafi shekaru a cikin ƙungiyar Izala a halin yanzu. A duk shugabanni na ƙungiyar Izala da ke raye, idan ban ce duka ya girme su ba, to ban zamani akwai wanda ya girme shi. Idan zan je Gombe sai ya aike ni, sai ka je ka ce wa ƙanina ina gaida shi. Na san wane ne ƙanin nasa, Sheikh Taliyawa ke. Mu muna ganin Sheikh Taliyawa Gombe the eldest person a Izala. Shi kuma yana ce mana ku gaida mu da ƙani. Dattijo ne mai albarka, Allah ya ba shi zuri'a. Ya daɗe yana karantarwa. Tun yana ƙarami ke ilimantar da al'umma addini har sanda Allah ya karɓi rayuwarsa. Azumin bara ya gabatar da tafsirin azumi. Bayan an gama ya ce to ni na iya abin da zan iya yi. Saura kuma yaya da almajirai daga yanzu sai ku karɓa.
Allahu
Amma ni na zo ƙarshen tafsiri, Allah ya yarda. Ashe kuma abin da zai faru kenan, tun kafin azumi ya shigo ya fara rashin lafiya. Gashi an shigo cikin azumin, Allah ya karɓi rayuwarsa. Wannan ya nuna shi tafsirin da ya gaba da zaman kwana da ya Allah ya karɓa. Allah ka gafarta wa Sheikh Sirajul Musa.
Amin.
Muna yi wa dukkan yayin wannan ƙungiya ta'aziyya na wannan rasuwa ce da ba yayansa kaɗai ta shafa da matansa da zuriyarsa ba. Duk wani ɗan Izala wannan rashi ya shafe shi. Lokacin da Sheikh Ahmad Abin Alhaji Ahmad Sani Yariman Bakura yake gwamnan Zamfara, shi ne malamin shi. Kullum kafin Yarima ya fita ofis sai Sheikh Sirajo Gusau ya zo sun yi karatu da shi. Na san sun yi tafsirin Qur'ani mai girma wajen izu 20 tare da Yarima a wancan lokaci. Wannan shi zai nuna maka wato matsayin da Allah ya kai wannan malami. Allah ya gafarta mashi.
Amin.
Allah ya lulluɓe shi da rahama.
Amin.
Idan ta mu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani.
Amin.
Allah ka sa mu mutu akan sunna.
Amin.
Allah kar ka bari mu shiga bid'a kafin mu mutu.
Amin.
Allah ka tsare mu. Yadda muka ɗauko wannan sunna, Allah ka bari mu kawo ta har gaban ka. Allah ka gafarta mana. Allah rama, ina za mu tashi?
فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا واتقوا الله إن الله غفور رحيم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce fakulu, ku ci, min maganin ku, daga abin da kuka ganimanta, daga abin da kuka samu na ganima, halalan, halal, tayyiba ko mai tsarki.
Na'am.
Idan da wannan Allah ya halatta wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cin ganima. Daga nan idan aka je aka yi yaƙi aka samu ganima, za a kasa kashi biyar, kamar yadda Allah ya ce wa alamu anna ma ghanimtum min shay.
واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى، فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير.
Allah madaukakin sarki ya ce wa alamu, ku sani, anna ma ganimtum min shay, duk wani abin da kuka samu na ganima, to fa lillahi khumsuhu, ɗaya bisa biyar na Allah ne, wa lirrasuli, da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa lidhil qurba, da dangin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka haramta musu sadaka, wal yatama, da marayu, wal masakin, da talakawa, wa ibn sabil, da bako wanda guzurinsa ya ƙare, ɗan tafarki kenan. Allah ya ce in kuntum amantum billahi, in dai kun kasance kun imani da Allah, wa ma anzalna ala abdina, da abinda muka saukar wa bawo, yawmal furqan, ranar furqan. Ya ce ne ranar furqan? Malamai suka ce ranar Badar, ran da aka rage tsakanin gaskiya da ƙarya, yawmal taqal jam'an, ranar da runduna guda biyu suka haɗu. To idan aka sa kashi biyar, za a cire kumusi ɗaya bisa biyar, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi zai faɗi ya za a yi wannan. Ina ba na fahimci wannan. Bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shugaba na daula, amirul mu'minin, shi za a kawo kumusi, shi zai sarrafa shi ta wayancan hanyoyi da aka ambata, fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lidhil qurba wa yatama, zuwa ƙarshe.
Na'am.
Sauran kashi guda huɗu shi za a raba wa sojojin da suka yaƙi. Amma wajen raba musu, wanda yake da doki za a ba shi kaso biyu, kaso ɗaya nashi, kaso ɗaya ne na doki shi saboda kula da doki. Wanda bai da doki kuma a ba shi kaso nawa? Kaso ɗaya. Kafin zuwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dukkan annabawan da Allah ya turo, babu annabi da Allah ya halatta masa cin ganima. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙirga wannan cikin abubuwan da aka fifita wannan al'umma akan sauran al'ummomi da aka yi a baya gaba ɗaya. Ba wata al'umma da Allah ya halatta wa ta ci ganima sai wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Sauran annabawa duka idan aka yi yaƙi aka samu ganima ko yawanta, za a tara ganimar wuri ne, a tara dala ta tufafi da zinari da azurfa da lu'ulu'u da zabar jadi da alhariri da dukiya iri-iri, za a tara ta dala guda. Idan an gama tara ta, sai Allah ya sauko da wata wuta daga sama, wutar sai ta zo ta ƙone wannan dukiya gaba ɗaya. Duk annabawan da Allah ya turo haka ake. Daga kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wannan al'umma ta sa mai daraja, al'umma mai alfarma wajen Ubangiji, sai aka ce mu ba wuta za a turo ta ƙona ba, a raba mana mu je mu sha farfesu lafiya. Wannan al'umma ta ƙara samun ɗaukaka ko ta samu ba? Ta samu. Saboda haka wannan aya aya ce mai girma a cikin wannan al'umma da Allah ya ce fa kulu mimma ghanimtum halalan tayyiba. Allah ya ce ya halatta mana ganima mu ce halal mai daɗi ko mai tsarki. Allah ka gafarta mana. To ita lokacin da aka zo aka kamo waɗannan fursunoni na yaƙi, abin da zai ba ku mamaki, waɗannan fursunoni da aka kamo ba wasu ba ne, ‘yan uwan Annabi da sahabbai ne, ko ba haka ba?
Haka.
Ai su suka takura ‘yan uwansu a Madina, a Makka, har suka yi hijira suka dawo ina?
Dawo Madina.
Suka dawo Madina. Shi kansa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai ‘yan uwan shi da danginsa a cikin wanda aka kawo. Cikin wanda aka kawo har da Abbas. Har da wa?
Abbas.
Abbas. Abbas yana cikin Ahlul Bait ko ba cikin Ahlul Bait? Yana cikin Ahlul Bait. Aka kawo shi. An kawo Nawfal ibn al-Haris. Nawfal Ibn al-Harith.
Ibn al-Harith.
Shi ma dan uwa ne da jini ga manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
An kawo Aqil ibn Abi Talib, dan uwan Sayyidina Ali. Dukan su yayin Abu Talib ne. Shi ma ya taho cikin tawagar kafirai za a yaƙi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. An kawo shi shi ma. Ba shi ne ba ku mamaki ba. An kawo Abu As. Wane ne Abu As? Abu As shi ne mijin Zainab, ‘yar Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana cikin wanda suka zo Badar. Daga nan za mu gane magana tana da girma sosai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to duk aka yi fansa a gare su. Haka aka yi karɓar fansa. Sai aka zo kan Abbas. Za ka zo kan Abbas. Wani sojan musulunci ne, Ka'ab ibn Amr. Ba an sa da ne Madina. Shi ne wanda ya kawo Abbas. Wani ɗan tsogoro ne haka nan, ɗan siriri, kuma ɗan mai jini da zai bai jini. Ba zai ko an gane. Abbas kuma dogo ne da kaura da karfa, amma sai ga wannan matashi, kai da ka kalle shi ka kalle Abbas ka san halin ba bai da yawa, amma sai ga ya kawo Abbas ya zo da shi haka ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya kalle shi kalle Abbas, kai ka san ƙarfin akwai bambanci. Manzo Allah ya kalli wannan ba ansari, ya ce da kare a anaka alaihi malak, ya ce ba kai kare ka kawo shi ba, akwai mala'ikan da yake riƙe ka kafin ka iya kawo wannan. In ji Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai wasu daga cikin mutanen Ansar suka zo da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce to tunda mu muka kamo Abbas, dan uwanmu ne ya kamo shi, in ka amince za mu yafe masa fansa da zai biya, ba sai ya biya ko kuma ba. Manzo Allah ya ce ba za a yafe mishi ba, sai ya biya. Ya ce ko dirhami ne ba za a rage mishi ba, sai ya biya. To yanzu an zo da Abbas gaban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzo Allah ya ce ku ninka masa kuɗin fansa da zai biya domin bai wadata ba ta da kawai. Inda talaka ne sai a yi mai, sai a tausaya mashi, amma mai wadata ne, wani yana da alaƙa da annabi kawai wannan bai isa ba, kuma ninka masa kuɗin fansa ya biya. Ya ce sai ka biya kuɗin fansar ka naka da kanka, kuma za ka biya kuɗin fansar Naufal ibn Haris ɗan ɗan uwanka ne, kuma kai ka zo da shi wajen daga. Kai za ka biya kuɗin fansar Aqil ibn Abi Talib ɗan ɗan uwanka ne shi ma, kuma kai ka so shi gaba ka zo da shi fagen daga. Waɗannan duka sai ka biya kuɗin fansar su, naka kuma a ninka. Yanzu an gama haɗa lissafi kuɗin da yawa. Amma sai kalli kuɗin da aka ce zai biya. Ya ce ya kai ɗan uwana, ɗan ɗan uwana, ya zan iya biyan wannan kuɗin? Kana so in je wajen Qurayshawa na dinga maula ne? Suna mun karo karo dan in biya fansar da ɗan ɗan uwana ya ɗora mu, ai za su mun dariya. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba sai ka je wajen Qurayshawa ba, kana da kuɗin da za ka biya. Ya ce ya kai ɗan uwana, wani kuɗi nake da shi zan biya? Manzo Allah ya ce a ka manta ka kwashi kuɗi auƙiya kaza, ka kira matarka da daddare Ummul Fadl. Abbas da Bashir ne mahaifin Abdullahi na Abbas. Abbas ne magana kai. Ka kira matarka Ummul Fadl da daddare, ka nuna mata inda ka binne kuɗin, ka gaya mata cewa to wannan yaƙi da za mu je da Muhammadu ba mu san yadda za ta kaya ba. Idan kaddara ta riga ba ta kashe ni a can, to wannan kuɗin na nuna miki inda na binne su, naki ne da ƴaƴanki Aqil da Abdullahi da Qusam, abin da Fadl da Abdullahi da Qusam, ki rene su, ki raba masu dukiya ki ce da na ƴaƴanki idan na mutu. To baka mutu ba sai a je a tono kuɗin ka biya. Abbas ya shiru, ya san ko ƴaƴansa ba su wannan labarin. Duk duniya wanda shi da matar shi, duk duniya ba wanda ya san wannan labarin. Ga manzo Allah ya gaya mashi. Man allamaka hadha al-khabar ya Rasulullah? Wa ya sanar da kai wannan labarin ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kai Muhammad? Manzo Allah ya ce ka manta ni annabi ne? Allah ne ya turo malaika Jibril ya gaya mu. Abba da ya shiru, buɗe baki shi ce ashhadu annaka sadiqun.
Wa ana hadha la ya'lamu illa alimu sarair. Na shaida gaskiya ka faɗa. Na shaida wannan labarin duk duniya babu wanda ya san shi sai wanda ya san gaibi, ya san abin da ke koyi. Ba wanda ya san abin da ke koyi sai Allah. Ya ce wallahi ma alimtu annaka rasulullahi sallallahu alaihi wasallam haqqan illa ayyau. Ya ce a rayuwata gaba ɗaya ban taɓa gamsuwa a raina cewa kai annabin Allah ba ne sai yau. Ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Nan take Abbas ya musulunta.
Allahu Akbar.
Ya ce wannan labarin duk duniya banda masanin abin da ke yanzu babu wanda ya san shi. Tun da haka gaya mu kuma Ubangiji kada ya gaya maka, to lallai Ubangiji da zaka shi ya aiko da gaske da kai annabin Allah. Ran da Abbas ya musulunta kenan. Bayan musulunta ka shiga, ya rasu da labai da masa da kuɗinsa, aka ce ai ya makara. Ai kamin musulunta ne aka karɓa su shiga bai malin musulunci. Wani abin da zai ba ku tausayi, mun ce an kama Abu As. Abu As shine mijin Zainab, yar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abin tausayi ne shine babu wanda zai iya karɓan, zai iya biyan kuɗin fansan da za a karɓo Abu As, ba wanda zai iya biya kuɗin fansa da za a karɓo waye da za a karɓo Abu As. Ɗaya daga cikin alamomin da ma da Alƙur'ani mai girma, Allah ya ƙara hasken makaranta. To ya za a yi? Sai ga matarsa Zainab, ‘yar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ta aiko da ‘yan kayayyakinta, ‘yan zannuwanta ta tattara, har da wata sarƙa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sarƙar Khadija ce ta ba Zainab kyautar sarƙa kamin ta rasu. Tana cikin kyautar aure da Khadija ta yi wa Zainab ta bayanta. Wannan sarƙa tana cikin ‘yan abubuwan da Zainab ta tattaro, ta yi wata tana so a ba ta fansar Abu As. Manzo Allah yana ganin wannan sarƙa ta Khadija fashe da kuka. Manzo Allah ya yi kuka, ya yi kuka saboda tunawa da wa?
Khadija.
Tunawa da Khadija. Sahabbai suka ce, ya Rasulullah, gashi wannan Zainab ta aiko tana so ta bar shi mijinta. Ka ba mu dama mu yi da mata da wannan sarkar da kayayyakinta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, in kun ga za ku karɓa, ku karɓa, ya halatta ku saba wa Allah. Idan kuma tausayi da imani ya sa kun ga za ku mayar mata, ba ku yi laifi ba. Suka ce, ya Rasulullah, za mu mayar mata. Manzo Allah ya ce, to mun ba da izinin a mayar mata ta fanshe shi, amma da sharaɗin tun da bai musulunta ba har ya fito ya kan musulunci. In bai iya shiga addinin musulunci ba babu dole, amma za mu ba da fansarsa a bisa ‘yar mu ya sallame ta ta dawo. In ya amince. Abu na ce na amince. A ba ni dama da dawo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to in ka koma gida bayan ka natsu sai ka shirya yadda za a dawo da ita. Bayan ya koma gida da wata ɗaya ya ce wa Zainab, ki shirya ki koma wajen mahaifinki. Ni dai musulunci na ba zan musulunta ba. Yanzu kuma tun da yaƙi ya shigo cikin harkar, bai kamata a ce ana kama ni sai ke ke kwantar da kayan ki ki karɓo fansa ta ba. Na sauƙaƙa miki, na amince ki koma wajen mahaifinki. Daga nan zai ta fara ne, ta fara shirye-shirye komawa ina, komawa Madina. Duk hijirar da aka yi aka koma Madina, yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana auren kafiri, kafirin kuma ya hana ta hijira, amma annabi bai tilasta ba. Ku ji wannan annabi namu mai tausayi. Sai da miji yanzu ya amince da kansa cewa za ta dawo. Zainab ta ce ina cikin shirye-shirye sai na haɗu da Hindu bintu Utba, matar Abu Sufyan, a lokacin ba ta musulunta ba. Sai Hindu bintu Utba take cewa da ni, na ji labarin kina shirye-shirye za ki miji, abu da za ki koma wajen babanki. Ban ga laifin ki ba domin mijin ki talaka ne. Amma idan kina sha'awar zaman Makka, kin san dai ni ba irin dukiyar da ban tara ba. Duk abin da kike so ki gaya min zan baki.
In kasuwanci kike so ki, zan koya miki kasuwanci in baki jari. Idan kuɗi kike so in baki, zan baki. Idan ba ke ba ka karɓar sadaka, ke na ɗabi ne, sai dai a baki bashi. Bashi shi ba zan iya ɗauka in baki. Duk abin da ke buƙata zan baki domin ki zauna a Makka. Ta ce ban yarda da ita ba, ban gaya mata abin da ke cikin zuciyata ba. Sai na ce mata a magana zan koma Madina jita jita ne kawai da mutane suke yaɗawa. Ni ban da wata matsala a zama na Makka. Ta ce to shi kenan. Ta yi ta bayyana mata cikin ta domin wannan kafira ce. In ta sani tana iya kulla mata wani abu da ba ta san da shi ba. Yanzu ta gama shiryawa za ta koma ina?
Madina.
Za ta koma Madina. Sai kotun plaza ɗan uwan mijinta wanda ake cewa Kinana sai zama shi ne wanda zai raka ta. Nan take ya shirya ya dora ta akan doki, abin da raƙumi ya hau da shi, ya kama akalar raƙumi da rana ya fita cikin garin Makka da ita. Kafirai suna gani suka ce ba za a mata ta koma ba. Nan take kafirai suka ɗauki makamai suka bi ta. Wanda ya fara isa inda take shi ne wani kafiri da ake cewa Hubba ibn Abi Dirham, shi ne wanda ya fara isa inda take. Yana zuwa ya gane mashi, yau kanta da mashi tsirara, zai da tafi ita a wannan lokaci. Kinana ya ɗauki kibiya, shi ma ba musulmi ba ne ba, amma ɗan uwan mijinta ne, ya ɗana a jikin baka ya ja, ya ce kana isowa zan taka da gari. Zan take Hubba da ya taka wuri. Ana tunanin ya za a yi, sai ga Abu Sufyan shi kuma ya iso da tawaga ta dawakai da makamai. Yanzu an fi ƙarfin Kinana, babu abin da zai yi, amma duk da haka Kinana ya ja daga, ya ce wallahi sai ya mutu, duk wanda ya mutu zai harbe shi. Sai Abu Sufyan ya ce ya kai Kinana, yi haƙuri, sauke kibiyar ka saurare mu. Ya ce wannan mata ta bar Makka ta tafi Madina wajen mahaifinta ba laifi ba ne. Kai kuma ka raka ta ba laifi ba ne. Idan mun ce za mu riƙe ta a Makka ba za mu bar ta je wajen mahaifinta ba, haka babu abin da zai kare mu shi, babu abin da zai amfane mu shi. Sai dai inda kai kuskure ka ɗauko ta da rana, duk mutanen Makka suna kallo, za a cire ta koma Madina. Idan abokan gabanmu maƙwabta suka ji labarin an fara fita da mata da rana ana mai da su Madina, za su ɗauka lalacewa mu da ragancin mu ya kai ƙarshe, babu da sauran wani abu taɓukawa. Ya ce to za mu yi da wannan duniya ta daina mana hankali ba. Amma mun amince ka koma da ita yanzu Madina.
Makka.
Idan aka koma da ita Makka, idan aka ɗau kwana 2 ko 3, to sai ka zare da daddare, babu wanda ya ganka, sai ka fita da ita ka tafi da Madina, babu matsala. Ina na ce ya yi da wannan. Aka sake dawowa da ita ina? Aka sake dawo da ita Makka. Sai bayan yi kwana 2, a na uku, Kinana ya sake ɗaukar ta da daddare, babu wanda yake gani, ya saci hanya suka fita. Kafin nan an aika wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ga yarsa nan an ɗauko ta ana kawo ta. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura Zaid bin Harisa da wani mutumin Madina ba Ansari, wani matashi, su biyu, ya ce ku je ku taro ƴata ku kawo ita. Suka je daidai inda manzon Allah ya kwatanta musu suka tsaya, har lokacin da Zainab suka iso tare da Kinana, suka karɓe ta, suka yi wa Kinana godiya, sannan ya juya ya koma ina?
Makka.
Ya juya ya koma Makka, su ko su ƙara su ita zuwa garin Madina. Wannan zai nuna maka kyakkyawar hulɗa irin ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam har da wa'anda ba musulmai ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
To shi da Allah madaukakin sarki ce ku ci daga abin da kuka samu na me? Na ganima, halal kuma mai tsarki. Sai Allah ya ce me?
Wattaqullah.
Wa taqullaha inna Allaha ghafurur rahim.
Ghafurur rahim.
Amma ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah. Lalle Allah mai gafara ne, sannan Allah madaukakin sarki mai jin kai ne. Allah ya gafarta mana.
Amin.
Na.
يا أيها النبي قل لمن في أيديكم من الأسرى إن يعلم الله في قلوبكم خيرا، إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم ويغفر لكم والله غفور رحيم.
Yanzu muka ce Abbas bayan ya biya fansa kuma ya karɓi kalmar mai ya karɓi kalmar shahada, ya musulunta. To ba shi kadai ba, akwai waɗanda suka musulunta da dama bayan sun biya fansa. To yanzu sai Allah maɗaukakin sarki yake magana da waɗannan da suka musulunta bayan sun biya fansa. Sai Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi, qul liman fi aydikum min al-asra, ka faɗa wa waɗannan da ke cikin hannunku da fursunonin yaƙi da kuka kama ko ka bi fansa a hannunsu, bayan kuka bi fansa kuma suka zo suka musulunta. To in ya alamin lahu fi qulubihim khaira, ka faɗa musu cewa idan Allah maɗaukakin sarki ya ga alheri a cikin zuciyarku, ba wai Allah maɗaukakin sarki zai san akwai alheri ko bai san akwai alheri ba, shi Allah mai ne, babu abin da bai sani ba. Amma Allah yana so ya jarraba ku har duniya ta gane cewa lallai musulunta da kuka yi, kun yi dan wa?
Dan Allah.
Dan Allah kai, ba wani dalili da ya sa ku musulunta ba. Shine in ya alamin lahu fi qulubikum khairan yu'tikum khairan mimma ukhidha minkum.
Na'am.
To Allah zai mayar muku da alheri fiye da wanda aka karɓa daga hannun. Bayan kuma wa yaghfir lakum, Allah zai gafarta muku. Wallahu ghafurur rahim.
Ghafurur rahim.
Allah bai gafara da mai jin. Wallahi wannan magana ta tabbata. Waɗannan da suka musulunta sai kyautata musulunci su. Umar ɗan Khattab yana faɗa wa Abbas, kafin Abbas ya musulunta, yake cewa na rantse da Allah da nake hannunsa, ya kai Abbas, ka musulunta zan fi farin ciki a duniya fiye da babana ka haɗa bai musulunta. Ya ce ba don komai ba sai saboda na san irin farin cikin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi da ka musulunta. A matsayin na ɗan uwansa da jini, ka musulunta zai faranta wa manzon Allah rai. Ni kuma abin da zai faranta wa manzon Allah rai, na fi son shi fiye da abin da zai faranta min rai. Na fi sha'awar ka musulunta fiye da babana ka haɗa bai musulunta. To ana nan ana nan sai ga dukiya ya samu daga Bahrain. Dukiya ce mai yawa. Musulunci a tarihi ya daɗe ba a tara dukiya irin wannan dukiya da aka tara wacce aka kawo daga Bahrain wa Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah ya kira Abbas. Abbas ya zo ya ce da biya abin da kake buƙata, da biya abin da kake buƙata. Ba an kare fansa a wajen da kace an karya maka jari ba, to ga dukiya Allah ya kawo, da biya abin da kake so. Abbas ya shi da haɓa rigarsa, aka zuba aka zuba, sai da wani kura da ƙarfi ya shi kuma ya abin da ya ɗauka ya shafa ya ya kinkima sai na sai gida. Abin da aka ba shi ya ninninka ninki ninkin ba ninki abin da aka ba hannunsa. Ya ce Allah ya yi gaskiya da ya ce ya ayyuhan nabiyyu qul liman fi aydikum min al-asra in ya'lamu Allahu fi qulubikum khairan yu'tikum khairan mimma ukhidha minkum. Allah zai ba ku alheri fiye da wanda aka karɓa a hannunku. Gashi Allah ya ba da alheri fiye da wanda aka karɓa a hannunku. Ya ce yanzu abin da nake fata a wajen Allah shine abin da Allah ya faɗa. Yu'tikum khairan mimma ukhidha minkum, sannan sai me? Wa yaghfir lakum, zai gafarta muku. Ya ce abin da nake jira kuma wannan gafara ta Allah ko sarki da Allah ya faɗa. Ina sa ran ita ma Allah zai ba ni tunda Allah ya ba ni wannan. Daga nan abu zai gane cewa Allah ya karɓi ne. Alamomi da aka ambata guda biyu ga ɗaya ta tabbata, to ɗayar ma ga alama ta tabbata. Lalle ya musulunta dawa, ya musulunta dan Allah. Daga nan Abbas ya shiga cikin shura masu ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shawara a duk lokacin da wani muhimmin lamari na yaƙi ko na addini ya taso.
Na'am.
Allah ka gafarta mana.
Amin.
Sai Allah ya ce ga gaba da rafa.
وإن يريدوا خيانتك فقد خانوا الله من قبل فأمكن منهم والله عليم حكيم.
Allah ya ce wa in yuridu khiyanataka, idan suka yi nufin
Yana yi.
Khiyanataka, su hayyace ka, shi ne su Hayyace ka, to faqad khanu Allah min qablu.
Wallahu alim.
Ba mamaki a baya sun yi ƙoƙarin su hayyace Allah madaukakin sarki ba. Idan suna nufin su yaudare ka ne da maganar musuluncin nasu, to a baya sun yi ƙoƙarin su yaudari wa? Su yaudari Allah. Fa amkana minhum, amma kuma Allah ya magane su. Saboda haka karkara shi yasa duk lokacin da aka zo za a yi sulhu, kar ka damu da abokin sulhu wai so yake yaudare ka ko cutar da kai. Kai dai in za ka yi ɗan ba dan Allah. Wallahi idan muna barci aka kudu za ka gan su a rana. Mu mun ga wannan da idanu, mun ga wannan da idanu. Duk sanda aka ce sulhu a mace, wanda ya maka da sunan sulhu, a halin kada yake ba sulhu ya kawo su ba, ne ba su ba, ba sulhu ya kawo su ba, ba ya zo haɗe ba, ya zo a haɗe ba, da ya zo ya haɗe ne. Akwai haɗewa, akwai haɗewa. Shi abin da ya kawo shi ne ya haɗe, to zai haɗe ba zai kuwa. Shi da kansa za a ga mutum sa ya saka wani zai ya faru ko ba ba ya faru. Sai za ku ga an ce duk sanda aka ambaci sulhu, za ku ga ba ma ja da baya. In dai kace sulhu, bismillah, zo ayi ne ayi sulhu a haɗu, kuma za mu zo dan Allah. Kai kuma ka ɗan kullo an zo a shi banza banza ba da samu ba, sai a gaisa a gida.
Karamakallah.
Abu da ya faru ke ina da sai ba da abu, sai ce ko a shi da kike duk sanda aka ce sulhu, a shi da kike, bismillah. In sulhu kake so, a zo a yi sulhu bisa ka'ida, ko a shi 24 hours, 7 over 4, a shirye, bismillah. Kuma idan ana da zo, za ka ga ya dore ko ba zai dore ba? Zai dore. In kuma ka gama ɗaya ne, sai ka haɗe musiba da kuma abin da zai faru ke. Allah ka gafarta mana. Na faɗa a Adamawa idan ba ku manta ba. Na ce ƙungiyar Izala ta haɗe, ba ta ƙara rabuwa har ranar tashin kiyama. Kun tuna? Na ce me yasa? Na ce akwai abin da aka yi a baya, to wannan ba zai mai ba har kiyama ta tsaya. Ba ɗan Izala da zai ƙara ganin ɗan Izala ya ce mishi kafiri, ba ƙara wannan har kiyama ta tsaya. Ba ɗan Izala da zai ga ɗan Izala ya ce mishi ɗan tawaye, ba ƙara har kiyama ta tsaya, a wuce wannan. Har kiyama ta tsaya ba za a ƙara ba, a ƙara, saboda mutane ba sa kan ruwa ne. Shekara 20 ka ce ku kafirai, ba za a ce yankan mu ba, ba za a wani yayin ba, ko ba a taɓa jin wannan a bakin ba, ko a taɓa ji ba malamin Izala ya da aka taɓa jin wannan a tarihin Izala a bakin shi. Shi dai mai faɗa a san shi, masu faɗa a san su. Don kace ba kawo masa da kunna, ba kawo kunna. Kace wanda mutanen kafirai ne, bai halatta a yi su sallah, bai halatta a ci yankan su, matan su sun samu sake ma automatic, ba sai ta yi da tana da yawa da aure. Da a ci abinci da su ƙara a ci da kare. In an yanka dabba ko angulu aka ba nama, in ta ci an cuce ta. Wasu wani addini da a tarihin duniya ba ba taɓa jin addini ba. Ba ma a bi su masallaci ba, ba ma a bi su sallah ba. Idan muka bi su sallah ba, Allah ya isa. Mutum zai tsaya a masallaci, a gwamnati na gwamnati ne. Yana yi sallah ne ke shi, to jama'a, duk wanda ya riƙe sallah ni ba in dai bai yarda da shugabancin wani ba, Allah ya isa, ban yaki wa duniya da lahira. Wai ba shi da zai fito ma kai bai zama ka bi shi. Wani yana addini ne wannan.
Wani irin addini za ka samu wannan musulunci? Duk aka yi wanda aka gama, karuwa za ta musulunta, amma wanda za ta aura ɗan tawaye, menene hukunci? Malami ya ce da karuwancin da ta ci gaba da yi mana ya fi alheri. Duk ka ba da wannan fatawa a kan shekara 20 kana ba da wannan fatawa. Saboda wani tawaye, mu ne muka kashe Sayyidina Usman. Akwai wanda aka ɗaura auren ƴarsa a Gombe, yana nan da shi, don tawaye suka ɗaura suna nan da shi, ba wanda ya buga ya buga ƴarsa ba za ta auri kafiri ba, ɗan tawaye, saboda wanda zai auri yana cikin mai yake. Ƴan uwa da dangi saboda yarinya ta ce in dai ba shi wata ne da fara rijiya. An buga, an buga, an rasa yadda za a yi. Kun san me ya faru? Jujiyar ya kwanta cikin jujiyar kaburbura yana ihu, dattijo da hurhura. Saboda kawai malamai sun gurɓata masa ƙwaƙwalwa. Bayan shekara 20, rana ɗaya kuma sai ka dawo kace kuskure aka yi. Wayannan mutanen musulmai ne, duk tsawon shekara 21 na wanda ya mutu Allah ya ji shi. Da ba su suka kama kaka ba. Kai kai ne, kai ka kafirta su. Rana ɗaya ba su sake karɓar shahada ba. Ba abin da suka sake, ka dawo kace musulmai ne, ka yarda musulmai ne. Ka yarda ne ne? Musulmi ne. Ka yarda musulmi ne. To bayan ƙarin shekara 1 ko shekara 2, suka ƙara baka haushi, sai ka sake dawo kace kafirai ne, akwai wanda zai saurare ka? Ba ku ansa ba.
Babu.
Ba wanda zai saurare ka. Yanzu abin da na faɗa ya tabbata ko bai tabbata ba? Kun ji wani ya ƙara kafirta wani? Kun taɓa ji? Sai dai a yi kinaya, ko a ce ‘yan lashe-lashe.
Tsalle-tsalle.
Ko ‘yan tsalle-tsalle. To ai da sauƙi ko? Ko yaran nan da suka bar mu. Yaran nan da suka bar mu. An dai samu sauƙi ko ba samu sauƙi ba? In aka sa ɗauko wani da tsohon labarin a kawo shi. Ba zai yiwu ba. Allah ya gafarta.
Amin.
To duk sanda aka ambaci sulhu, kai musulmi mai imani ka amince, ka dogara da Allah. Allah maɗaukin sarki sai ya bayyana wa duniya kai kake da gaskiya ko kai ne baka da gaskiya.
Na'am.
Yanzu waye sauran cikin jahilci waye ke gaskiya, waye ke gaskiya? Wallahi har shi ne magana ya sani. Sai dai wani hadu ya wuce ga ta
أنفسهم ظلما وعلوا.
Kowa ya sani. Kowa ya sani. Allah mun gode maka. Shi yasa ka ce, fa in yuridu khiyanataka faqad khanu Allah min qablu fa amkana minhum.
Na'am.
Sai Allah ya ce wallahu alimun hakim. Lalle Allah mai ilimi ne, sannan Allah madaukakin sarki mai menene? Mai hikima ne. Su kafirai duk inda suke, hulɗa su da musulmi kan yaudara suke gina ta. Ba wai zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kadai ba, har wannan zamanin namu. In kuka kalli ƙasashen Turawa, America da Europe, ai ba sai an gaya maka mu'amalar su da ƙasashen Afirka, musamman ƙasashen musulmai, munafurci ba ne zalla, ba sai an gaya maka. Yanzu ku kalli abin da Isra'ila ta yi a Falasɗin. Abin da Isra'ila ta yi a Falasɗin. A tarihin duniya ba a taɓa ganin ta'addanci ne wannan. Ba a taɓa gani ba. Tarihin duniya ba a taɓa gani ba. Bama-bamai da Isra'ila ta jefa a Gaza, yawansu ya fi yawan bama-baman da aka jefa a yaƙin duniya na biyu gaba ɗaya shi. Tun daga farkon yaƙin duniya na biyu har ƙarshensa, bama-baman da su Hitler suka jefa da wanda aka jefa musu, idan aka tare yawan bama-baman, ba su kai yawan bama-baman da Isra'ila ta jefa a Gaza ba. Ba su kai ba. An je makarantar nazari da firamare, aka rinka lugudan bama-bamai, banda Allah babu wanda ya san adadin yaran ƙanana da aka kashe. Banda Allah babu wanda ya san. Yara ƙanana menene da ke?
Ko doka ta yarjejeniya ta Geneva ta Majalisar Ɗinkin Duniya ba ta yadda a kashe yara ƙanana ba, ta yadda ba, ba ta yadda ba. Amma akwai cikin ƙasashen Turawa wanda ya magana? Eh, ba wanda ya magana. Wa suka goyi baya? Isra'ila. An je asibiti, wace doka ce ta yaƙi a dokoki na duniya ta yadda a je a zuba bama-bamai a asibiti? Wace doka? Babu. Akwai asibitin da aka je, asibiti ce ta yara ƙanana, jarirai waɗanda aka haife su ba su da ƙwari, waɗanda ake sawa a cikin kwalba. Akwai ɗaruruwan jarirai a cikin kwalba a asibiti. Wannan ɓangaren likitocin da ke lura da waɗannan jariran aka je aka tattara su, aka kashe su gaba ɗayansu. Aka bar jariran a cikin kwalba, babu mai lura da su. Jaririn cikin kwalba ma ba shi ba. Wace irin bakar zuciya ce wannan? Amma ƙasashen Turawa sun yi magana, sun ce an taka ƴanci ɗan adam. Amma kuma nan Najeriya, 'yan Boko Haram ne aka je ana kai musu hari, ana kashe su a Sambisa, amma aka kai ƙarar gwamnatin Najeriya a Majalisar Ɗinkin Duniya, wai an da a cikin 24, wai ta hana a rinka kai wa 'yan Boko Haram abinci a daji. Mai kashe mutane ba, wai domin akwai doka. Mai dokar ta ce? Wai dokar ta ce ko da an zartar maka da hukuncin kisa, to dole a baka abinci, dole a baka ne abinci. Saboda wannan dokar haka aka tilasta gwamnatin Najeriya. Lokacin Sadiq yana Chief of Air Staff, jiragen sama aka rinka ɗauka na Najeriya, ana ɗaukar buhunan shinkafa, ana zuwa ana jefa wa 'yan Boko Haram a daji, ana ɗaukar hoton a kyamara, aka kai Majalisar Ɗinkin Duniya. Sai da aka yi jan ido kafin Majalisar Ɗinkin Duniya a yadda cewa a yi wa Najeriya sassauci, an yadda yanzu ta bari ana ba 'yan Boko Haram abinci. Fursunonin da aka kama a Gaza, akwai kurkukun da aka kai su, cikin akwati ake sa mutum. Za a ɗauki mutum a sa shi cikin akwati, akwati da ake sa mutum in ya mutu, iya girman da za a sa ka akwati, a sa kusa a bubbuga a kulle akwatin, kana cikin akwati saboda tsabar azaba. Wanda mafi yawan su sun mutu, akwai wanda yana yake ba da labari. Amma wace ƙasa cikin ƙasashen Turawa ta ce abin da ake yi nan ba daidai ba ne? Saboda wa ake yi wa? Musulmi ake yi wa. Da muna fama da wannan bala'i, kana da lokacin fara da ɗan musulmi. Ƙasashen Larabawa kowace dole tana yi tana takatsantsan, saboda sun san me ya faru. Sarki Faisal ya shugabanci Saudiya, ya zama sarkin Saudiya shekara 11, daga 1964 zuwa 1975. A 1973 sai wani abu ya faru. Isra'ila, Amerika da ƙasashen Turai suka taimaka mata ta yi wa Falasɗinawa kisan gilla. Sarki Faisal ya fusata, ya ce daga yanzu ba zai ƙara sayarwa, ya yanke hulɗar jakadanci da Amerika da Europe gaba ɗaya. Ya ce ko ba zai ƙara sayar musu da man fetur, crude oil ba za a ƙara sayar musu. Wannan ya sa Amerika da Europe crude oil sai da ya ninka sau 300 farashinsa. Daga euro, abin da daga $3 sai da ya koma per barrel, sai da ya koma $12 per barrel. Nan take sai ya yi ce dole a ɗauki mataki a kai shi. Akwai wani yaro ana ce masa Faisal ibn Musaid, ɗan ƙanwar sarkin ne, ƴar uwar sarkin Faisal, ɗanta ne. Shi yasa da aka haifo shi ma takwara aka yi sarki. Yana karatu a Amerika. Sai suka ce mu yi amfani da shi. Me suka fara yi?
Sai suka samu wata kyakkyawar yarinya wacce ake cewa Christine Soma, suka tura ta fara soyayya da shi. Kafin ya ankara ta shiga jikin shi. Bayan ya shafi da yana son ta kamar yaya, sai aka ce ta fara koya mata shan ƙwaya da shan giya. Kafin ka ankara ta bai da shi bugaggen ɗan giya, bugaggen ɗan ƙwaya. A 1975 sai suka turo shi, suka ce lokaci yayin da za ka je ka shugabanci ƙasar mu, za mu taimake ka, abin da za ka je ka kashe sarkin mu, ko za mu je mu tabbatar da kai za a ba sarkin Saudiya, domin akwai buƙatar a yanka Saudiya ita ma ta ci gaba, ta waye, ta tafi daidai da ƙasashen duniya. Ana da wayoyi irin ka, bai kamata a bari ladawa irin waɗannan ɗigaggu a ce su ne za su shugabanci ƙasar. Yarinyar kuma ta yi convincing ne shi. Nan da ake zuwa ya zo Saudiya da Amerika. Ran da ake taro na ƙasa, sarki da family duka ana tare. A to wannan kotun barɗan ƴar uwarsa ne. Akwai wanda zai hana shiga wajen sarki? Ba wanda zai hana shi. Ashe sun ba shi bindiga, ya shigo bindiga a cikin shi. Yana zuwa kusa da sarki ya zaro bindiga. Kamin a ankara ya firka wa Sarki Faisal harsasai a wannan lokaci. Aka ɗauki sarki aka kama shi, aka ɗauki sarki aka kai shi na asibiti, asibiti Allah ya masa cikawa. Shi kuma wanda suka ce oho, ko ba ma san shi ba, babu alaƙa da shi. Bukatar su ta riga ta yi, ta biya, wani ba ya zo ya ƙara gwadawa. Ba mai iya tsara musulmi daga sharri da makirci waɗanda ba musulmai ba sai wa?
Sai Allah.
Sai Allah. Saboda haka mu riƙe Allah gamgam, mu so junanmu, mu raye ɗan uwantaka da ke tsakanin. Lokacin gaba tsakanin musulmi da musulmi ya wuce, balle tsakanin Ahlus sunna dawa da Ahlus sunna. Wallahi na kan kwanta da bacci, duk duniya ba musulmi Ahlus sunna kwara ɗaya da nake jin haushin shi a cikin zuciya, wallahi babu shi. Na kan kwanta da bacci, duk duniya, duk Ahlus sunna da ke duniya, Ahlus sunna, wallahi da wanda na sani da wanda ban sani ba, wallahi babu kwara ɗaya da zan kwanta yau da bacci wai ya faɗo mun a cikin zuciya ta ce yana jin haushi. Dame da wani dalili? Dan ba za ku iya yafe wa Ahlus sunna yan uwanku ba? Dan ba za ku iya yafe musulmai yan uwanku ba? Don Allah, kafin ka tashi daga wurin nan, ka yi wa Allah alƙawari, duk wani musulmi da ke kan hanyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko kana jin haushin sa, kaya ne masa da kai ka daina jin haushin sa. Za ku yi wannan?
Insha Allah.
Duk wanda zai iya tsakaninsa da Allah ya ce Allahu akbar. Duba kusa da kai ko akwai mugu yana nan dai gaba da ahli sunna ba zai daina. Ku ba mu rahoto, ku masa wa'azi. Duk wanda tsakaninsa da Allah bai da gaba tsakaninsa da musulmi dan uwansa, ko waye ma ya yafe, ya daga hannu ya ce Allahu akbar. Allah ka shaida, Allah ka shaida. Wallahi muka mutu da irin wannan zuciyar, mun mutu da kalbin salim da ake shiga aljanna da ita a ranar tashin kiyama. Da Allah ya ce yawma la yanfa'u
يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
Hadda da tajwidin Ƙur'ani mai girma.
Hadda da tajwidin Ƙur'ani mai girma.
Ya ‘yan uwa, ku taho danga abun nema, babban abun buri gun duka al'umma, kowa ya haddace Alƙur'ani mai girma.
Hadda da tajwidin Ƙur'ani mai girma.
Ma'ahad Abu Yasir tayo shiri sabo, hadda da tajwidi, mai binsa zai sharɓo romo da lada daga Subhana mai girma.
Hadda da tajwidin Ƙur'ani mai girma.
Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya samu daga cikin waɗanda yake karɓa ayyukansu, ya samu ikhlasi cikin abin da muke yi, ya nesanta mu daga dukkanin wa'annan abu na riya, na neman suna, na neman tara abin duniya.
Allah subhanahu wataala muke roƙo ya mana jagora akan duk abin da muke, sa hannu ya dafa mana cikin duk abin da muke yi. Allah subhanahu wataala ya tsarkake mana niyyar mu. Muna miƙa godiya ta musamman ga bayan Allah waɗanda suke zaɓaɓɓu, waɗanda ya zaɓa da suka yarda da su, suka yarda da su amince da mu, suke ba da gudunmawar dukiyarsu don su taimaka wannan tafiya. Don haka duk wanda ya samu kansa cikin waɗanda yake ba da taimako, ko mun kankantarsa, mai naira 1, mai naira 10, mai dala 1, mai dala 10, ko nawa kake bayarwa, da kaɗan da da yawa, to ka sani cewa zaɓi ne daga cikin zaɓin da Allah ya yi wasu bayansa, ya sa har ka amince ka yadda ka ba da wannan gudunmawar. Kuma muna roƙonku da ku zama masu yi mana kyakkyawan zato cewa ba mu da buri da ya wuce ya zame mu kawo canji a cikin al'umma. Kamar yadda muka sani, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canza wata al'umma da kan wani abu da suke kai har sai su san canza wa kawunan su. Da ni da kai da ke da ku da kowa da kowa mun yarda cewa Allah ba zai sako mala'iku don su kawo wannan canji ba, mu ne dai wanda za mu canza.